Ya Adam, kaga wannan? Ni kaina Allahu ina ji da shi, ina jin nauyinsa, ina girmama shi. Ya Adam, wannan haske kar ka sanya shi sai a mahaifa mai tsarki, a tsatso mai tsarki. Ya Adam, ka riƙe alƙawari daga gare ni. Annabi Adam ya ce, ya ilahi wa sayyidi wa maulaya, na riƙi wannan alƙawari daga gare ka, ba zan sanya shi ba sai a tsatso mai tsarki, a mahaifa tsarkakakkiya. Allah ce, to, na sa mashi. Allah sai ya sanya wannan haske na Annabi Muhammadu a tsatsan Annabi Adam. Bayan Allah ya sanya shi a tsatsan Annabi Adam, a kwana a tashi, wannan haske yana jikin Annabi Adam. Daga bisani ya dawo izuwa ga Sayyida Hawwa'a, matar Annabi Adam. A Sayyida Hawwa'a na sha faɗa, ta yi haihuwa guda 20 a Sayyida Hawwa'a, ‘ya'ya 40 kenan, don tagwaye take haifa, mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, ta haihuwa 20, ‘ya'ya 40 kenan. A wata ta 21, a Sayyida Hawwa'a sai ta haifi ɗa guda ɗaya, ana ce masa Shisu Nabiyullahi, Annabi Shisu sai zo shi kaɗai. Annabi Shisu, wannan haske na Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya tajalli a jikin Annabi Shisu. Annabi Shisu bayan ya girma, Annabi Adam ya ce, ya Shisu, kafin kai na riƙe alƙawari ga Allah, ga wani haske nan ya tajalli a jikinka. Wannan haske na annabi ne mai girma, mai daraja, mai tsada, ya Shisu, kada ka sanya wannan haske sai a mahaifa mai tsarki. Annabi Shisu ya ce, ya babana Annabi Adam, ba zan sanya shi ba sai a mahaifa mai tsarki mai daraja. Annabi Shisu ya auri wata mace ana ce mata Muhawalatul Baida'a. Muhawalatul Baida'a, hasken manzon Allah ya cira ta daga Annabi Shisu sai ya dawo zuwa ga matarsa Muhawalatul Baida'a, sai ta ɗau ciki tare da hasken Annabi Muhammadu. Matar Annabi Shisu sai ta haifi wani ɗa ana ce masa Anushu Nabiyullahi, Annabi Anushu, hasken manzon Allah sai ya tajalli a jikinsa. A taƙaice dai, Annabi Anushu bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Ƙaiƙanu. Ƙaiƙanu shi ma annabi ne, Annabi Ƙaiƙanu, hasken manzon Allah sai ya tajalli a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Addi. Addi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Akhunuku wa huwa Idrisu Nabiyullahi Rasulallahi. Annabi Idrisu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Mahala'ilu, Mahala'ilu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Akunuku, Akunuku, mutawassalaki kai, mutawassalaki, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa ta haifa ɗa ana ce masa Lamaku, Lamaku, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta haifa ɗa ana ce masa Abdul Gaffar, a wata ruwaya Abdul Shakur, a wata ruwaya Abdul Wahhabu, shine Nuhu Nabiyullahi Rasulullahi Safiyullahi. Annabi Nuhu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Samu Nabiyullahi, Annabi Samu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa, bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa Ana ce masa Arfa Kashazu Nabiyullahi, annabi Arfa Kashazu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa ya Hashibu. Ya Hashibu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Abiru. Abiru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Falugu. Falugu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Gawasimu. Gawasimu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Sharugu. Shi kuma Sharugu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Nahuru. Nahuru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, sai ta yi fama ɗa ana ce masa Taraha. Taraha, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Ibrahimu Rasulallahi Nabiyullahi Safiyullahi. Annabi Ibrahim, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Ƙaidaru. Ƙaidaru, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Haima'u. Haima'u, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Adanu. Adanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Adinanu. Adinanu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Mu'addi. Mu'addi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Nizari. Nizari, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Mudorri. Mudorri, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Iliyasa. Iliyas, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa wato Huzaimata. Huzaimata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Mudurikata. Mudurikata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Kinanata. Kinanata, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Lu'ayi. Lu'ayi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Galibu. Galibu, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Fihiri. Fihiri, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Abdumanafi. Abdumanafi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Hashimu, wa ismuhu Umarul Ala. Shi kuma Hashim, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Shaibatul Hamdi, wa huwa Abdul Muttalib jaddu Rasulallahi. Abdul Muttalib, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa, ta yi fama ɗa ana ce masa Abduddar, wa huwa Abdullahi Aba Muhammad Rasulallahi. Sai dai Abdullahi, hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Hajiya, tun daga Annabi Adam Hasken manzon Allah yake ciratuwa min nabiyun, shi yasa Allah a Alƙur'ani ya ce mana wata qallubuka fi sajidin, ya annabi Muhammadu, da jujjuyawarka a tsatsan mahaifa masu sujjada, min nabiyun ila nabiyun, min nabiyun ila nabiyun, hatta akhrajatuka nabiyan. Daga wannan annabi izuwa wannan annabi, daga wannan annabi izuwa wannan annabi, har na fitar da kai annabi Muhammadu. Ai ma zalan nabiyu ya taqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatuhu ummuhu. Annabi alayhi salatu wassalam bai gushe ba yana jujjuyawa a tsatsan masu sujjada daga wannan annabi zuwa wannan annabi har sai da Amina ta haife shi. Yanzu dan Allah, an ji tun daga annabi Adam, annabawa ne suke ta fita, a samu nutsuwa, an gane ai, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi, daga annabawa sai waliye a cikin annaba, a cikin iyayen manzon Allah. Yanzu dan Allah har wani ya buɗe baki, to wai, a'a, ƙiyayyar annabi ce ta ja ake wannan maganganun ko kuma yaya, ko kuma a'a kawai rashin kunya ce da rashin ɗa'a. To kun ga fa, tunda aka fara karanta nasabar annabi, annabawa ce har izuwa sai dai Abdullahi. Shi sai dai Abdullahi lokacin da ya samu ciki ya hasken manzon Allah ya sauka a jikin Sayyidi Abdullahi, ya yi mafarki, da Sayyidi Abdullahi ya mafarki. A mafarkin nasa sai ya ga wata sarƙa ta fito daga sasanninsa, ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Sai ya ga ta zama itaciya, ita wannan sarƙar. Sai ya ga reshenta guda ɗaya ya yi mafaɗar rana, reshenta guda ɗaya ya yi mahudar rana. Sai ya ga ahalin gabas da ahalin yamma an zo ƙasan wannan inuwa ana shan inuwarta. Yana farkawa ya samu mahaifinsa Abdulmutallib, ya ce, ya baba kaji kaji, ya ce to ishiru da bakinka. Ya riƙe hannunsa ba inda suka tsaya sai wajen Rahibu Bahira, malami ne na Yahudawa. Ya ce karanta man mafarkin da kai. Ya ce kaji kaji, na mafarki na ga sarƙa ta fito daga sasanni na ta sama ta zama itaciya, reshen ta ɗaya gabas ɗaya yamma, ahalin gabas da yamma sun zo suna shan inuwa. Sai ya ce to ba kai ba ne ba, ɗanka ne, zai annabi ne na ƙarshen zamani. Tun da Allah yake ƙagar annabi bai irin wannan ɗan ba, daga jikinka zai fita. Amma wannan magana ka ja baki kai shiru, kada ka gaya kowa. Sai dai Abdullahi ya ja bakinsa ya shiru. Haka fa sai dai Abdullahi yana tafiya kawai sai ya ji dutse ya ce assalamu alaika ya nabiyullah. Annabin da ke jikinsa yake gaisarwa. Yanzu dan Allah ga malama nan, duk sanda na zo nan aka yi karatu sai ta ce mahaifina Allah ya ji kansa, mahaifiyata Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa ta gaba, daɗi nake ji. Ni ma fa kenan, duk sanda aka yi ku shaida ne, sai ta yi wa mahaifana addu'a, a raina ina jin daɗi, saboda ni ɗan halaka ne, na haifu. To yaya kuma iyayen annabi Muhammadu? Shi idan ka faɗi kalma mara daɗi shi yaya zai ji? Misali fadan Allah. To, Allah ya ƙara annabi daraja. Yanzu dan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki annabin da babu shi da kamar annabin. Allah ya sanya a tsatsan an Sayyidi Abdullahi, kuma a ce Sayyidi Abdullahi baya aljannar Allah. Ya zauna a cikin Sayyida Amina wata 9 yana manna a cikinta, amma kuma ta haife shi kuma ta tafi ba aljanna ba. Wannan kai a hankali ma in ka auna kai, ai ka ce dan Allah wannan karatu a sake shi. Ai ko malami ne ya biya ma a makaranta, ka ce akar makallahu da Allah wannan a dan sake mun bayani ban gane ba.
To kai yanzu malam da ka biya karatu, kai naka iyayen suna ina? Kai baka san ma takameme naka iyayen suna ko ina ba, sai na annabi zaka dinga hararo suna wani waje. Allah subhanahu wa mu nan ai al'umar annabi ne, haka ne ko baka ba? Allah cewa yayi wa ma kunna nu'azzibina hatta nab'as rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar da wata al'umma ba har sai mun aiko musu da annabi. To su kuma iyayen annabi, malamai sun ce suna ahalul fatarati. A zamanin su babu annabi, kuma Allah a Alƙur'ani ya ce ba za mu taɓa azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko musu annabi. Sannan in muka aiko musu annabi ya gargaɗe su suka ƙi gargaɗuwa, ya wa'azantar da su suka ƙi karɓar wa'azi, Allah sai ya ce to zai halakar da su. Ko ba su zo a ahalil fataratu ba, kai ka ɗaga wa iyayen annabi ƙafa ko dan darajar ɗa. Ai mu nan ma a society mu kai ma ko a wani society, ɗa baya cin arzikin iyayensa, ɗa ya rashin kunya, ya fitina, ya fitsara, a ce ba dan iyayensa ba, da ka ci kaza kaza kaza, amma kaza da kaza. Ya ci arzikin iyayensa shi wannan ɗan. Ko kuma ka ga uba a unguwa ba shi da kirki, ba shi da mu'amala tsakaninsa da maƙota, amma kuma ga wani ɗa a cikin ‘ya'yansa mutumin kirki, yana gaida manya, yana mutuntawa, yana abin arziki. Dalilin ɗan sai a dinga rangwanta wa ubansa, don Allah ba a yi? To sai kuma iyayen annabi ne za a zo a dinga faɗar kalma mara daɗi a kansu? Allah subhanahu wata'ala ya ce, mu al'ummar annabi, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, al'ummarka ba zan azabtar da su ba, mutuƙar kana cikinsu. Yanzu annabi Muhammadu wa fati, yana Madina, haka ne ko ba haka ba, ya koma zuwa ga Allah, har yau arzikinsa muke ci, har yanzu albarkacinsa muke ci, ba dan arzikinsa da muke ci ba, Allah duniyar nan tuni ya halakar da ita. To yanzu dan Allah tsakanin mu fa da annabi shekara wa fada hijirarsa shekara 1400 da kusan 45 ake magana ko da huɗu. Muna cin arzikinsa. To yaya kuma su waɗannan Saidi Abdullahi da Sayyida Amina da suka ɗauko annabin suka kawo mana, da ya zauna a jikinsu, su bai zama rahama a gare su ba sai mu? Kuma sannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Adam, kaga wannan? Ni kaina Allahu ina ji da shi, ina jin nauyinsa, ina girmama shi. Ya Adam, wannan haske kar ka sanya shi sai a mahaifa mai tsarki, a tsatso mai tsarki. Ya Adam, ka riƙe alƙawari daga